Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida, muna muku fata na alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace budurwa da kike ta neman mijin aure, to albishirinki, ga sirrin samun mijin aure cikin sauƙi da yardar Allah. Dukkan mace bazawara da kike ta neman mijin aure baki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun mijin aure da yardar Allah. Wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike ta so za ki aure amma baki samu miji ba, baki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, Allah zai baki miji ki aure insha Allahu ta'ala. Dukkan mace bazawara da kike ta neman mijin aure amma baki samu ba, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na samun mijin aure, mujarrabin laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike ta so za ki aure amma baki samu miji ba, baki samu manemi ba. Wata budurwar sai ka ga samari basa zuwa wajenta kwata-kwata, maneman basa zuwa wajenta kwata-kwata. Wata budurwar kuma sai ka ga a'a, samarin suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma ba a samu wanda ya turo iyayensa wajen iyayenki an yi magana ba. To insha Allah, in dai kina so ki samu miji ki aure, to ki amfani da wannan sirrin da za mu faɗa yanzu. Bi iznillahi ta'ala, in dai mijin aure ne ma sai kin zaɓa, sai kin darje insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke bazawara, tun da mijinki ya sake ki ko tun da mijinki ya rasu, kike ta so za ki sake wani auren, to amma baki samu manemi ba, baki samu miji ba. Wata bazawarar ma sai ka ga a'a, zaurawan basa zuwa, maneman basa zuwa. Wata kuma a'a, sai ka ga zaurawan suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma ba wanda ya turo iyayensa wajen iyayenki. To insha Allah ki amfani da wannan sirrin bi iznillahi ta'ala, in dai kin yi shi mijin aure kan sai kin zaɓa insha Allahu ta'ala. Wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. Kuma wannan sirrin mace budurwa za ki iya yi, mace bazawara za ki iya yi, baban yarinya za ka iya wa 'yarka, mahaifiyar yarinya za ki iya yi wa 'yarki insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan budurwa ko bazawara da kike neman mijin aure, ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji cikin sauƙi bi iznillahi ta'ala. Kuma advantage ɗin amfani da wannan sirrin shine Allah zai kawo miki miji na gari, Allah zai kawo miki miji na ƙwarai wanda in kin aure shi za ki ji daɗin zama da shi insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan mace budurwa kina so za ki ko bazawara kina so za ki ko baban yarinya za ki wa 'yarka ko mahaifiyar yarinya za ki wa 'yarki, ko mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 dare ya yi. Idan ƙarfe 1 daren ne ya yi, budurwa ko bazawara sai ki alwala.
Bayan kin yi alwala, to za ki je ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratul Waqi'a. To bayan kin yi sallama za ki yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi ya Rabbi ya Rabbi sau uku. Bayan kin faɗa, sai ki ƙudirta niyya, sai ki faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma haza bashara in haza illa malikun karim. Da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka bani mijin aure, Allah ka mun farin jini na samari, Allah ka mun farin jini na manema, Allah ka bani miji na gari, Allah ka kawo mun miji na ƙwarai. Haka budurwa za ta faɗa. In ko bazawara ne za ki faɗa da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka, Allah ka mun farin jini na zaurawa, Allah ka mun farin jini na manema, Allah ka bani miji na gari, Allah ka kawo miji na ƙwarai. To kullum mace za ta yi wuridin falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma haza bashara in haza illa malikun karim kullum 1111 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. In dai kin yi wannan sirrin yadda muka faɗa, kuma duk lokacin da za a yi nafilan nan fa Suratu Yasin ne a raka'ar farko, ta biyu kuma Suratul Waqi'a. To dukkan mace budurwa ko bazawara in dai mijin aure ne, bi iznillahi ta'ala za ki sha mamaki. Miji sai kin zaɓa da yardar Allah.